Shi abin da ɗan Najeriya yake nema result.
Ya ga sakamako.
Sakamako. Saboda haka ba labari yake so ba, ba talla yake so ba, ba biki yake so ba, ba a taron a ɗunguma gwamna ya faɗa, minista ya faɗa, shugaban hafsan sojojin ƙasa ya faɗa da sauran makamantansu. Domin magance waɗannan masu laifin za a iya kawo ƙarshen wannan abun a ƙasa da kwana 30. Saboda duk wanda yake laifin an san shi, an san inda yake, an san wane ne shi. An san da wa yake mu'amala. Kuma ana ɗauke wayoyin mutane, manyan mutane a kan gano su dandana da sauran makamantansu. To saboda haka ashe su ma da suke yin waya, kuma gashi har sun zo yanzu ana ma yin shirye-shirye da su ta kafafen sadarwa na zamani na minti 30, na awa 1 da sauran makamantansu. To ina muka sa gaba kenan? Kenan akwai lauje cikin naɗi. Kuma a gurina bai kamata a ce idan shugabannin sojoji da shi ministan tsaro za su tafi aiki irin wannan sai an tafi ana tallatawa, ana yayatawa duniya. Domin waɗansu abubuwa ne kenan idan za ka zo gurin mai laifi sai ka ce mishi ga nan zuwa. Ai zai iya janye ƙafar shi, ya janye jiki, ya auka ya tafi wani guri inda ba za ka taɓa sani ba.
Haka. Dr. Yahuza Ahmad Getso, masani akan abin da ya shafi sha'anin tsaro. Ga ma wannan gaba dangane da batu na ɗauke ko in ce komawar manyan shugabannin tsaron Najeriya jihar Sokoto. A matsayinka na masani a wannan fanni, me za a tofa?
To, wato komawarsu Sokoto yana da tasiri kuma ta hanyar nasara, kuma yana da tasiri ta hanyar jefa wa 'yan Najeriya shakku.
Kamar ya
Domin muna da ƙananan hukumomi 773 a Najeriya. Waɗannan ƙananan hukumomi, jihar Sokoto tana da 21 ne kawai. To a cikin waɗannan adadi, kenan duk inda aka samu matsala mai zarcewa, kenan in sun gama za su dawo jihar Katsina kenan? Ko kuwa ana nuna wa su 'yan jihar Katsina su wasu mutane ne daban? Kuma akwai irin matsala irin wacce ake da ita ta Bello Turji a jihar Niger. Akwai ta a tsakanin jihar Niger da jihar Kwara. Akwai ta tsakanin jihar Katsina da jihar Zamfara da kuma wato jihar Katsina. Akwai ta tsakanin jihar Kaduna da jihar Katsina da jihar Niger. Akwai ta tsakanin jihar Kebbi da jihar Niger da kuma jihar Sokoto, inda aka samu wani yanki inda suka haɗu. Saboda haka duba da wannan, kenan shugabannin hafsoshin sojan Najeriya sun gajiya kenan, ko ko muna nufin cewar ba za mu iya ɗaukar mataki ba har sai shugabannin tsaro sun je? Ai abin da aka sani a aikin soja shine bayar da umarni, kuma abin da ake cewa obey before complain. Saboda haka watakila masu aikata ire-iren waɗannan ayyuka a waɗannan jihohi da aka sha turawa, tana iya yiwuwa ba a ɗauki matakin da ake cewa na yabo da fallasa a kansu ba, wanda ake cewa reward and punishment. Wanda ya abun kirki a saka mai da alheri, wanda ya abun banza a yi mai sakayya daidai da kai ma ɗan uwanka. Saboda haka in muka kalli wannan, za mu iya cewa akwai lauje cikin naɗi, ko kuma akwai matsala wacce ta kamata a ce an ɗauki matakin babu sani babu sabo a kanta. Waɗannan mutane wanda suke aikata waɗannan laifuka irin su Bello Turji da sauran makamantansu, na faɗa ba baƙi ba ne, 'yan Najeriya ne. Kuma Bello Turji bai taɓa barin ƙaramar hukumar shi ta asali ta haihuwa ya tafi wata ƙaramar hukuma nesa da ƙananan hukumomin da suke kewaye da ƙaramar hukumar shi domin wannan laifi ba. Yana tsakanin Shinkafi da Isa da Sabon Birni da Zurmi. Wataƙila ka ce ƙila yana shiga Ƙauran Namoda ko Talatan Mafara. To, amma duk masu aikata laifin nan, kamar yadda na sha faɗa, cewar an san su, an san su wane ne, an san iyayensu, an san 'yan matansu, an san yaransu, an san su wa suke kai musu da abubuwan da suke kai musu. Saboda duk kayayyakin mu'amalar rayuwa babu wanda suka rasa. Saboda haka duba da wannan, shin menene, wace irin rawa ya kamata a ce an taka don ganin cewar an yi abin da za a fidda ai daga rogo? Kuma a gurina bai kamata a ce idan shugabannin sojoji da shi ministan tsaro za su tafi aiki irin wannan sai an tafi ana tallatawa, ana yayatawa duniya. Domin waɗansu abubuwa ne kenan idan za ka zo gurin mai laifi sai ka ce mishi ga nan zuwa. Ai zai iya janye ƙafar shi, ya janye jiki, ya auka ya tafi wani guri inda ba za ka taɓa sani ba. Saboda haka ni a gurina akwai rashin hikima ta hanyar bayyana wa duniya Cewar za a yi kaza, za a yi kaza, da kamata ya shi abin da ɗan Najeriya yake nema result.
Ya ga sakamako.
Sakamako. Saboda haka ba labari yake so ba, ba talla yake so ba, ba biki yake so ba, ba a taron a ɗunguma gwamna ya faɗa, minista ya faɗa, shugaban hafsan sojojin ƙasa ya faɗa da sauran makamantansu. Na sani shi Janar Christopher Musa mutum ne tsayayye kuma da gaske yake yi, amma watakila akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke yi mai tarnaƙi. So ya kamata ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara da shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu da sauran waɗanda abin ya shafa, su ji tsoron Allah, su tsaya a yi abin da za a yi a fidda aya daga rogo domin a huta. Domin magance waɗannan masu laifin za a iya kawo ƙarshen wannan abin a ƙasa da kwana 30. Saboda duk wanda yake laifin an san shi, an san inda yake, an san wane ne shi. An san da wa yake mu'amala. Kuma ana ɗauke wayoyin mutane, manyan mutane a kan gano su dandana da sauran makamantansu. To saboda haka ashe su ma da suke yin waya, kuma gashi har sun zo yanzu ana ma yin shirye-shirye da su ta kafafen sadarwa na zamani na minti 30, na awa 1 da sauran makamantansu. To ina muka sa gaba kenan? Kenan akwai lauje cikin naɗi.
Misali idan mun ɗan gusa, kana ganin zuwan su wannan manyan shugabannin tsaro ba dole ya haifar da ɗa mai ido ba kenan in masu kallon mu sun
To ai an taɓa yi a yankin arewa maso gabacin Najeriya. Kuma me muka samu? Ƙarshe dai laifukan da aka aikata, masu aikata laifin sun ci gaba da aikata laifukansu, kuma manyan shugabanninsu ba a iya an same su an kama su a wannan lokacin ba. To amma wannan baya nufin ya kashe mana gwiwa, domin in wani ya gwada bai nasara ba, in wani ya zo gwadawa ba za ka ce da shi kada ya gwada ba. Saboda haka muna ƙarfafa wa jami'an tsaron Najeriya, musamman su sojoji, gwiwa da cewar Allah ya ba su nasarar abin da za a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli domin a samu nasara da kuma kaiwa ga gaci don tunkara abin yadda ya kamata.
Yanzu wacce shawara ko saƙo kake da shi ga su waɗannan jami'an tsaro da suka tare a jihar Sokoto da ma al'ummar yankin da matsalar tsaro take damunsu?
To shawara kashi uku ce. Su jami'an tsaro da suka je su tsaya tsayin daka a samar da yanayi yadda sauran ƙananan ma'aikatan da suka tarar na ƙarƙashinsu a jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Neja da jihar Kebbi da jihar Katsina za su yi abin da ake cewa wato ɗaurin butan malam. A yi tara-tara, a bi duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin abin da ke faruwa a murƙushe shi. Amma in ka murƙushe na jihar Katsina, na jihar Sokoto, na jihar Katsina ba kai maganin su ba, na jihar Neja ba kai ba, na jihar Kebbi ba kai ba, na jihar Zamfara ba kai ba, to tamkar mutum ne yana yawo da kwando yana cewa a zo a sayi ruwa, a zo a sayi ruwa, yana yi yana fasa ruwan, ruwan na zuba a jikin shi. Kaga in an ce za a nemo wannan ruwan akwai aiki.
Haka ne.
Al'umma ta sani cewar waɗannan shugabannin jami'an tsaro da suka zo suna buƙatar haɗin kansu. Don haka al'ummar jihar Sokoto da jihohin da ke maƙwabtaka da hatta ma ƙasar Nijar, wanda shi Janar Christopher Musa ya je gurin shugaban hafsan sojojin Nijar kwanan nan, ya kuma tattauna da shi akan neman haɗin kansu ta yadda za a kai ga gaci. Don haka akwai buƙatar a ƙarfafa wannan haɗaka da haɗin gwiwa. Su kuma masu aikata laifi, wanda suke aikata laifuka a cikin dazuka, kira na gare su shine su yi ƙoƙari iya iyawarsu su nisanci, su ajiye makamansu da Allah, su daure a zo a rungumi tsarin zaman lafiya, a yi abin da ya kamata yadda kowa zai ci gaba da mu'amala da walwala, da kuma ba wa gwamnati dama ta dubi ƙorafe-ƙorafen da suke da shi domin ganin cewar an yi abin da duka za a huta, a gudu tare a tsira tare.
To mun gode.